Ma ɗan adam. Wato mai azumi babu wanda ya san yawan ladan shi in ba Allah ba. Azumin Ramadana yana da falaloli da yawa. Cikin falalolin watan Ramadana shine cikin shi Allah ya saukar da Alkur'ani, kamar yadda Allah ya ce: "Shahru Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan." Cikin azumin watan Ramadana aka saukar da Qur'ani. Allah ya zaɓi wannan watan ya saukar da Qur'ani ciki, ya nuna wata ne mai falala. Cikin falalar watan Ramadana akwai cikin Lailatul Qadar take, dare wanda ya fi kowane dare falala har shekara ta dawo. Cikin wannan watan yake na Ramadana. Cikin falalar azumin Ramadana akwai cewa yana kankare zunubai da suka wuce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya azumin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada wurin Allah, Allah zai gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Cikin falalar azumin Ramadana shine azumi ranar alkiyama yana ceton bawa, kamar yadda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Alqur'anu was-siyamu yashfa'ani lil abdi yawmal qiyama." Da Qur'ani da azumi suna neman ma bawa ceto ranar alkiyama. Azumi ya ce: "Ya Allah, na hana shi abinci ne da rana, ya Allah ka bani ceton shi." Qur'ani ya ce: "Ya Allah, na hana shi bacci da daddare, Allah ka bani ceton shi." Annabi ya ce: "Fa yushaffa'ani," sai Allah ya ba su ceton bawa. Cikin falalar azumi shine Allah ya ce duk sauran ayyukan ibada na ɗan adam ne, idan yayi za a ninka mai lada 10. Sai ce: "Illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bih." Face azumi shi nawa ne, inji Allah, ya ce kuma ni zan saka ma ɗan adam. Wata mai azumi babu wanda ya san yawan ladan shi in ba Allah ba. Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar da musulunci yake ginuwa a kansu. Wata abin da ake nufi da shika-shikan musulunci, duk cikin sauran ibadu da musulunci ya ce a yi, babu wanda ya kai muhimmancin wa'annan guda biyar, kuma azumi ɗaya daga cikin wa'annan shika-shikan ne guda biyar. Me hikima ta yin azumi da aka wajabta muna? Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani cewa azumi zai samu takwa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, an wajabta muku azumi, an rubuta muku shi kamar yadda aka wajabta ma wa'anda aka gabanin ku, ku da za ku samu takwa. Takawa shine ka samu tsoron Allah da zai iya sa ka zo ma abin da Allah ya yi umarni, ka kuma nisanci abin da Allah ya hana. Cikin azumi da sauran ibadun da musulunci yake so a yi akwai hikima. Yau mutane da ba su yarda da addinai ba gaba ɗaya suna cewa cikin hikima addini yana koya ma mutum biyar doka. Tun kafin dokoki na zamani su zo, dokoki na addini sun zo. Yanzu misali, a cikin azumi dukiyarka da ka samu ta halas, ka yi wahala ka samu, an ce kada ka ci da safe tun fitowar alfijiri har faduwar rana, kada ka ci. To kaga idan ka kiyaye wannan dokar, to gobe an ce kada ka ci dukiyar wani ta haramun, to ka san cewa taka ma an hana ma ka ci kuma ka biya doka, bale ta wani wanda ba naka ba.